العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد. Tafiyar mu a cikin littafi na fiqh sunna a yau ranar Juma'a 8 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1448 ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai 21 ga wata na 8 shekara ta 2026 al-miladi. Muna cikin fiqh sunna, kitabu az-zawaj ko? Yau zaman mu na 101, zaman mu na 100 daidai. Mun tashi ne kan itiyan rajul ko zawjata. Yau kuma za mu tashi a tasattur inda jima. Ana son buya, mutum ya yi mis suturce kanshi yayin saduwa da iyalai. Ya ce amara islamu bi satr al'aurati fi kulli hali. Musulunci ya umarce ka da rihe al'aura a kowane hali, illa idza iqtada al'amru kashfiha, sai dan al'amari ya ba da damar mai dole sai an yi, kamar za a wa mutum aiki, abu da wanda ya to lura ta mi sai to. Fa an Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi qala, ya ce qultu ya nabi Allah, nace ya ma'aikin Allah, auratuna ma na'ati minha wa ma nadhar, wala auren wace ce za mu iya zuwa ba, wace ce za mu iya gani, wace ce za mu ɓoye. Qala, sai ya ce ihfaz aurataka illa min zawjatik, ka kiyaye al'auraka sai ga iyalanka kadai, matarka, aw ma malakat yaminuka, ko abin da damarka ta mallaka. Qultu, nace ya rasulullahi, nace ya ma'aikin Allah, idza kana alqawmu ba'dhum fi ba'd, idan ya zama mutane ya su ya su ne, kamar maza ne duka ko mata ya su ya su ne duka, ya zama to me jinsi babu jinsin mace me kawai mata ne su kadai ko kuma maza su kadai. Qala, sai ya ce in istata'ta alla yaraha ahadun fala yaraha. In ka san yadda za ka yi dabara kar wani ya gani, to kawai kai ƙoƙarin kada ya gani kuma wani ne. Qala, ya ce qultu idza kana ahaduna khaliyan, to in mutum shi ɗaya laka ne wa daki babu kowa, sai annabi ce a fallahu ahaqu an yustahya minan nas, yo Allah ne kamata ka fara jin kunya sama da me da mutane. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasan. Wa fil hadithi, a wannan hadisin akwai jawaz kashfil aura inda al-jima', tana tanta maka menene illa min zawjatika, ya lita ya aura yayin saduwa. Walakin ma'a zalik, sai dai duk da haka, la yanbaghi an yatajarrada zawjani tajarrudan kamilan, bai kamata ba ma'aurata su yi tsirara tsirara gaba ki ɗaya, ko da an ba su dama kada zama to ne. Ce fa an Utbata bin Abd Salmi qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an ya ce idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗayan ku ya je wa iyalan shi, falyastatir, ya ƙoƙari ya sitirce kansu, wala ya tajarra tajarrad lami ayraini, kasi ka tsirara irin tsirarar mai jakkan daji guda biyu. Ayr shine mai alhimar alwahsh, jakkin daji, bi ma'ana kar mutum ya zama to da shi ne irin na jakkan daji. Wa Ibn Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ce iyyakum wa ta'arina, hane ku da yin tsirara, fa inna ma'akum man la yufariqukum, domin tare da ku kuna tare da wanda ba sa rabuwa da ku, su zuwa ne mala'ikun rahama. Illa inda al-ghaib, sai dai za ku shiga ban daki, ba sa shiga. Wa hina yafdi rajul ila ahli, da yayin da mutum ya kadaita da mai da iyalan shi, ba sa shiga. To dan haka fastahyuhum, ku ji kunyarsu, wa akrimuhum, ko me kuma tunta su. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun garib ne. Wa qalat Aisha lam yara Rasulullahi sallallahu minni wa lam ara minhu, annabi bai gaba tsirara tsireci na ban gaba me tsirecin shi. Zalika mun fahimta. Sai ta yi sai at-tasmiyatu inda jima, yin bismillah yayin saduwa. Ya sannu an yusammi al-insanu, sunna ne mutum ya yi bismillah, wa yasta'iru inda jima'i, ya nemi tsari yayin saduwa. Rawal Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma an Ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce law anna ahadakum idza ata ahlahu, da za a ce ɗayanku yayin da zai kusanci iyalan shi, ƙala, yayi wannan addu'ar, ya ce bismillahi, da sunan Allah, Allahumma jannibna shaitan, Allah ka nisantar shaitan da gare mu, wa jannibi shaitan ma razaqtana, kuma ka nisantar shaitan da abin da ka arzuta mu.
Fa in qaddira bainahuma fi zalika walad, idan har in Allah ya kadarta za su samu da a wannan saduwar, cewa maka lam yadur zalika alwalad shaytanu abadan, hal abada shaytan ba zai cutar da wannan jaririn ba da aka samu. Sai mas'ala ta gaba, hurmatu takallum bima yajri baina zawjayn athna al-mubashara, haramcin tantamnawa, yin zance da abin da ke gudana tsakanin ma'aurata yayin saduwa. Wannan zancen bai kamata ba, kai danyen baki ne. Hirar miji da mata yayin da suke saduwa haram ne a zo aika mai magana akan shi. Zikirul jima'i, ambatan saduwa, wa tahaddus bi, da hira akan shi, mukhalifu lil muru'a, ya saba wa ma kunya, babu ne mai na muru'a, na mutunci. Wa min al-lagawi alladhi la fa'idata fi, yana cikin yashashe zancen da ba shi da me fa'ida, wala hajati ilai, ba a buƙatar shi. Wa yanbaghi lil insani, ya kamata ga mutum an ya tanazzaha anhu, ya tsarkake kanshi daga irin wannan shirma. Ma lam yakun hunaka ma yastad'i at-takallumu bihi, matakar ba a samu wani dalilin da zai kama ayi magana akan shi, kamar larura ta kama zance kama, ko kai kuka ko ƙara gurin da makamantan shi, kaji ko ta je fatawa ta kai wannan abin. Fa fil hadisi sahih min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, yana da cikin kyauta ne musulunci mutum ya bar abin da bai sha mishi ba kai. Wa qad madaha Allahu al-mu'ridina an lagwi, Allah ya yabi masu kau da kai daga yashashen zance, cewa wallazina hum an lagwi mu'ridun, masu kau da kai daga mutukashin zance. Fa idza stada al-amru tahaddus bi, idan al'amarin ya zama to ban makawa sai an tantamna akan shi, wa da'at al-hajatu ilayhi, buƙata ta kai ga haka kin, to fala ba'asa, ba laifi. Wa qad idda'at imra'a, akwai matar da ta kai ƙara gurin annabi, ta ce anna zawjaha ajizun an itiyaniha, ta ce mijinta bai iya kashe shi ne, bi ma'ana mijinta ne bai iya saduwa da ita. Faƙala rasulullahi, sai annabi ya ce, mun fahimta, faƙala ta ce ya ma'aikin Allah, inni la anfuduha nafdal azimi. Kaga ta ce wallahi ni ina girgiza gaban shi kamar yadda kake girgiza me fatar dabba, alamun mai kenan gaban shi ba shi da kwari. Ta ce inni la anfuda, ina karkada ta, nafdal adimi, irin da ake karkada me fatar dabba. Kaga me ai larura ta ta yi wani magana gaban me gaban annabi, dan a gane uzurinta a gaban annabi. Fa idza tawassa az-zawju aw zawja fi dhikri tafasil al-mubashara, idan miji ko mata suka yalwata suka buɗe sijekin wajen faɗin dalla dalla saduwa, wa afsha ma yajri bainahuma, kowa ya je ya bayyana abin da ya gudana tsakanin su, ko kai mijin ka je ka bayyana ko ta bayyana, min qaulin, faɗa ce, au fili, ko aikatawa, kana zalika muharram, wannan abin da aka yi aka haramta. عن ابي سعيد رضي الله عنه ان النبي قال ان شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة، gobe kiyama wanda yafi kowa mummunan matsayi a gurin Allah gobe kiyama, ar-rajul yafdi ila al-mar'a, mutum ne zai je ya tsarara ya keɓanta da mace, wa tufdi ila, ita ma ta keɓanta zuwa gare shi, summa yanshuru sirra, sanin zai kawo da me sirrinta, wannan haram ne. عن ابي رضي الله عنه ان رسول صلى، النبي صلى، فلما سلم، يا عندي سلمتي، اقبل عليهم بوجهه، النبي سي juyo wajen su da fuskar shi, fa qala, ya ce majalisukum, kowa tsaya gurin shi, kar wanda ya tashi. Hal minkum الرجل إذا أتى أهله أغلق بابه وأرخى ستره ثم يخرج فيحدث؟ Wai yanzu a cikin ku akwai mutumin da zai je ya je wa iyalan shi, aglaqa babahu, ya rihe ƙofar ɗakin za sadu, wa arkha sitrahu, ya saka sutura, sannan ya fito ya faɗin abin da suka yi, a samu wannan? Fa ya kula ya ce fa'altu bi ahli kaza, na yi kaza da iyalaina, na yi kaza da, a samu haka? Fa sakatu, sai suka yi shiru. Fa aqbala ala nasi ala nisa'i, annabi sai zuwa wajen mata ya ce to ku mata, na tambayi maza ba wanda yi magana, fa hal min kunna man tuhaddith, a cikin ku akwai mai ba da irin wannan labarin? Fajassat fatatun ka'abu ala ihda rukubataiha. Mun fahimta? Kawai a lokacin ne kawai sai wata ta zube akan me gwiwoyinta, ta gurfana akan gwiwoyinta, wata tsawalat, ta miƙe wuya haka dan a ganta. Shi ta tsawala, ta yi ta tsawa, ta daga, ta yi ɗan irin, ta yi dogon wuya. Liyara har rasul, dan annabi ya hango ta, wal yasma kalamaha, kuma da ya ji me zancenta. Fa qala, ta ce i wallahi, ta ce ƙwarya ma'aikin Allah, Kaga maza sun ce ba sa faɗi. Ita ta i wallahi innahum yatahaddathuna. Suwa kenan? A'a, ba innahum ba, innahum. Sai ta wallahi maza su ke faɗi sirrin mu. Maza aka tambaya kuna yi, suka yi shiru. Yace ku mata kuna ba labarin wata ta yi gurba? Ta ce wallahi innahum, ba ta ba innahunna, ta innahum yatahaddathuna, kuma wa innahunna latahaddathna. Su ma mazan akwai mazuwa su faɗi, su ma mata akwai mazuwa su faɗi. Faqala, sai annabi ta hal tadruna ma mithl man fa'ala zalik? Wai kun san irin sakamakon mai irin wannan aikin? Inna mithla man fa'ala zalik, misali mai aikata irin wannan abu, misali shaytani ne wa shaytana, kamar shaytan shaytan ne da shaytaniya. Laqi ahaduhuma sahibahu bisika, shaytan zai gama da shaytaniya akan titi, faqada hajatahu minha, ya biya buƙatar shi, wan nasu yanzurun, mutane suna ne suna kallo. Shine misalin irin wannan abu. Tun da kai abokai kai ka zo ka wadi, to misalin shaytan ne da shaytani akan titi, sai kuma me ana kallon su. Mun fahimta? Sai itiyanu rajul fi ghairi ma'ati. Ma je ka azar ko ma je ka azar ko. Itiyanu rajul fi ghairi ma'ati, mutum ya zuwa idan shi ba inda aka ce ba, kamar mutum ya zuwa mace ta mai ta dubura. Itiyanu mar'atu fi duburiha, zuwa mace ta dubura ta tanfur min fitra, fitra mutum ma da Allah ya kame abu ne da ai ma ya san ba wai ba a shari'a ba, a halitta da Allah ba ka san abu ne da ba shi da kyau. Wa ya abahu taba, ɗabi'ar mutum ma tana kyamashi. Wa ya rumu shar, kuma shari'a ta haramta shi. Qala ta'ala nisa'ukum, matanku, harsul lakum, gonakinku ne. Fa'atu harsakum annashitum, ku zuwa gonarku ta inda kuke so, ta iyakar gabas ko ta yamma ko ta baya. Wal harsu da ya ce fa'atu harsakum yana yin mawdi il gars wa zar, gurin da ake dashe ko ake mai shibka. Wa huwa huna mahallul walad, na abin da ake nufi inda da yake hutowa, iz huwa al mazru, domin shi ne ake shibkawa. Fal amru bi ityan al harth, da Allah ya ce ku zuwa gonarku, amru bi ityan fil farj khasatan ake magana. Me yasa ta inda ga dama ce maka abi ma'ana ko ta ba ko ta amma ya zama to ne a al-qubr kenan. Qala Sa'lab innamal arhamu arduna lana muhtarathatun fa alaina zar'u fiha wa ala allahi nabatu. Cha innamal arhamu, kaga ma'aikar mata, arduna ne lana, gonakinmu ne, mutarithatu, gurin ake yin shubuka, fa alaina zar'u fiha, mu kawai mu je mu shubuka aka sani, wa ala allahi nabatu, Allah shi zai ne zai tsoro. Wa hadha ka qawli Allah ta'ala fa'atuhum min haythu amarakum Allah, fa'atuhunna, ku zo musu inda Allah ya mai umarce ku. Wa ka qawli da Allah ce annashitum, inda ga dama, ai kaifa shi'tum ake nufi, yadda ga dama ba inda ga, domin kaifa tana ɗaukan yadda ga dama, tana ne inda ga, tana ɗaukan zarfin zaman, tana ɗaukan zarfin. To ana me take nufi? Ai kaifa shi'tum, ba inda kuka yi me yadda kuke so, ba inda kuka ba makana ba ake nufi, hali ake nufi. Ku zo musu kaifa, yadda ga dama, ba inda ga dama ba. Domin akwai zamanin sabon sabkan ayin ne. Wa sababu nuzulil hadhihi al-aya ma rawahu al-Bukhari wa Muslim anna al-yahuda kanat ala ahdi rasulillahi, Yahuda sun kasance a zamanin annabi, ta za'amu, wai suna cewa inna ar-rajula iza atamra'atahu min dubriha amma fi qubriha, miji in ya zuwa matar shi ta dubura amma a gaba, bi ma'ana ta baya ya zo amma kuma a ina zai zuba ruwan? A gaba. Cewa suke wai ja alwalad ahwal, dan yana zuwa mai halle, shine za ga bakin rami yayi ya kalli sama. Sun ce wai ga da irin wannan to alamun yalla mijin yana zuwa matar ne ta baya amma a ina? A gaba. Wa kana al-ansaru yattabi'una al-yahuda fi hadha, su kuma kiristo ansar mutanen Madina su kuma suna koyi da Yahuda a wannan, bi ma'ana su ma suna ganin dan ta haka yake zawa. Sai Allah ya ce a'a, nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, kenan matan ku gonakin ku zo mutan da kuke so, bi ma'ana ta inda ta yadda kuka dama ba ta inda kuka dama ba. Ai annahu la haraja fi itiyani nisa'i bi ay kayfiyya, ba laifi mutum ya zo irin ta kowace kaifiya, ma dama zalika fil farji, matakar farji ne. Wa ma dumtum taqsiduna al harth, matakar kuna nufin menene? Shibkar kenan. Wa qad ja'at ahadithun sariha, hadisai sun zo karara fin nahi an itiyani mar'a fi dubriha, wanda ya haramta miji ya zuwa mata ta me? Ta dubura. Mun fahimta? Rawa Ahmad wa Tirmizi wa Ibn Majah anna nabiyya qala la ta'tun nisa fi a'jazihinna, kada ku zuwa matan musu ta me? Ta dubura.
Aw qala fi adbarihinna, dubar shi ne ajazkin kenan. Rawatu siqatun. وروى عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي قال في الذي يأتي امرأته في دبرها, ga wanda yake zuwa matar ta dubura, hiya luwaitiyatu sura, ƙaramin luwaɗi ne. Mun fahimta? Wa inda Ahmad wa ashabu sunan an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi qala, annabi ce mal'un, tsinanne ne, la'ancacce ne, man ata mar'atahu fi dubri, wanda ya zo ila ta me ta dubura. Qala Ibnu Taymiyya wa mata wadi'aha fi dubri. Mun fahimta? Wada wa'atu, duk lokacin da ya neme za a sare ta ta dubura kuma ta bashi dama, uzira jami'a, duka musu ne uzuri, a musu ne ta'zir, a bulale su, a ba su kashi. Wa illa furiqa bainahuma, in ba ka ba a raba tsakaninsu, kama yufraqu bainal fajiri wa man yafir bi, kamar yadda ake tsakanin fajiri wanda yake fajirci da shi, in dai ba sa fasa ba to a raba arama. Mun fahimta? Sai mu kwana kan al'azulu tare.